Wanda yake shi in ya zo ya raɗa ɗin, misali, ba yana zaune ne dindindin ba, Allahumma in sai dai an zauna da shi dindindin ta hanyar rashin zikiri, da an ambaci Allah zai gudu. To amma ba kuma ya tafi kenan ba, zai dawo. Hatta ko sallah kake yi, shi shaidan zai zo ya riƙa kallon ko zuciyarka ta tafi wani wuri. In tana tare da Allah ba zai iya zuwa ba, da zaran ka tuna wani abu sai ya dan shigo, sai in kuma zuciyarka ta koma ta tuna Allah sai ya waje. Haka nan ya je ya dawo. Haka nan da a ce zaka ga Iblis, da zaka ga yadda yake sadada sadada sadada, yana koma yana noƙe sadada, sake dawo aikin kenan. Ya zo ya sake yana da ƙoƙarin ya yake zan sami wurin shiga ko sai ya kusa in an yi sai kaga ya koma a guje. Wani ma zikirin sai ya dangana da bangon duniya saboda yadda aka mangare shi da zikir. To da zarar an shiga gafala kuma nan da nan kamar iska ya dawo. To haka nan yake aikinsa kenan. Da za a ce muna ganin iblisai, wai za ka ga sanda a kai a koma, a kai a koma, a kai a koma. In ko ya samu mutum ya ga cewa ɓatacce ne, an gama manta da shi kawai, wannan shi kenan, ba zai damu ba. Ya fi damun bayan Allah. Idan mutum ɓatacce ne yana sai ce ya ta batansa kawai, ƙyale shi, sai in ya ji labarin yana neman ya shirya, to shine zai ce ya aiki, ya samu aiki. Yawa. Amma in yana na ɓata shi kenan, shi kenan. Tunda yana da kulob kulob ma shi shedan yana da gidajen sharholiya, ya tanada. Kamar jiya mun samu makwabta suna kulob ɗin shedan. To kaga wannan ba ruwan shi da wayannan kawai. Sai ya ji labarin wani daga can yana neman ya zo ya ci tafsiri, to sai aiki ya same shi. To ainihin hakan to shi wannan sifa ne ta shaidan mai sawwala ma mutum ya saɓi Allah, mai sawwala ma mutum ya saɓi Allah, wanda mai sa waswasi kuma ya ɓace, wato ya bayyana ya ɓace, ya ja baya ya gaba, ya ja baya ya gaba, shine ma'ana. Ya ta'akharu wa ya taraja, ya jinkirta ya guje kuma haka. Idza dhukira smullahi ta'ala, an ambaci sunan Allah ta'ala sai kaga ya koma, sai kuma ya ƙoƙari dawon an wal mai ce mai abin nufi da waswasul khannas a nan shine hadisun nafs wa hawaha. Yawa, lalle takamaimai ba raɗa ne kamar yadda muke ce ma raɗa wanda zaka ji murya a shine zancen zuci da abin da rai ke so. In zai ranka ta tsawala maka wani abu mummuna muke nufi, to shine waswasi. Sai ka fara tunanin kuma ka aikata ne a ranka, kuma ka ɗan yi kaza ɗin nan ne. Kamar ji a wajen fassarar na fata tafi da ɗin ce, wanda daga cikin fassarar wanda na fi ganin ya mafi kama da wannan shine rai da ke sawala ma mutum yin mummunan abu, ba mata masu kulle-kulle ba. Don mata masu kulle-kulle ana ke cewa wannan su je su yi ta kulle, wannan kullun su ba zai su shekara suna kulle ba abin da zai mana. To amma waswasin mutum a ransa, to wannan yana yi wannan kam shine babban ma sharrin nafs, neman tsari min shurur anfusuna wa sayyi'ati a'malina. Don daga sharrin nafs ne sai amal ya fito. Daga wanda zuciya ta sawwala mummunan abu, sai baki ya furta, sai gaba ya aikata. Sai ranka ya sawwala maka cewa kai mummunan aiki sannan kake. Saboda kaga hadisin nafs shine da hawata, alladhi idza sallat alaihi al-aql wal iman yazulu wa yadmahid, wanda in wannan son rai din in ya sallat akan hankali, to da ya sallat akan hankali da imani sai ya gusar da shi, ya zama ya baje. Yanzu nan sai ya tafi.